Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Sirrin Mijina, littafi na 10. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 9 mun dakata ne a daidai inda zan kai ta asibiti, gaskiya zaman nan ba zai yiwu ba. Jininta ya hau sosai, komai zai iya faruwa. Haka ya ɗauke ta zuwa asibiti shi da su gaba ɗaya. A can aka yi admitted ɗinta, aka shiga bata kulawar gaggawa ba shiri. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, to kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Bayan kwana 2 Fiye ta samu sauƙi sosai, har tashi take yi ta yi abubuwanta da kanta ba kamar sanda ta zo ba. Yau ɗin ma ita kaɗai ce a ɗakin. Amara ta je ta dafo abinci, Shiram ya je yana rubuta JAMB. Tana gide ya turo ƙofar ya shigo, jikinsa ba kwari sam. Sauke idanuwansa yayi kanta, duk tara mai ainun. Zama ya kusa da ita sosai, ya riko hannunta. "Sannu Fiye, ya jikin?" A maimakon ta bashi amsa sai ta soma masa kuka. Ya san dama arina kasa dogon motsi yayi saboda ta gama kashe masa jiki. "Nafisa, menene kuma?" Shagobe fuska ta yi ta ce, "To Yasif, ba kai ba ne kake so in mutu? Kana fushi da ni bayan kuma ban ma maka komai ba, kuma ma ni ko abinci na gagara ci saboda kana min fushi." Shi fa a rayuwa yarinyar ɗabi'unta suna masa kamanni da na kanwarsa Nafi sosai. Ga yanayin shagubarta tana narkar masa da jiki. Nan shi ma ya langwabe kanshi cikin wani shauƙi ya furta, "Nafisa, ki haƙuri dan Allah, raina kika bata sosai da zaki kalle ni kice da ni wai bana son ki. Haba Nafisa, ai baki min adalci ba. Nafisa, kin san yanda nake son ki kuwa? Kin san yanda na ɗaukake ki kuwa? Bari ki ji, ina tsananin so da ƙaunar Shamsiya, ina jin kunyarta sosai, amma akan ki sai da ta gano ina cikin zumuɗi da shauƙin ƙaunarki ta hakika, ta sakar min mara na yi fitsari. Wallahi Nafisa, da kin san yadda nake jin haushin Hisham da baki ce haka ba. Ranar da yake ce min na taya ki bashi haƙuri, wallahi wani suya zuciya na ta so mai da kyar na iya saisaita nutsuwa na. Sannan kuma zan zo ina miki wasa ki ce da ni dan ba kina kanwata ba. Haba Nafisa, ko makaho ya lalubo fuskata zai ga kaunarki rubuce a saman fuskar tawa." Wani sanyi da tunda take a rayuwarta ba ta taɓa jin irinsa ba ne ya dirar mata a zuciya. Ba ta gane kalar san da yake nufi ba, amma wannan kawai ya ishe ta farin ciki. Langwabar da kanta ita ma tai, "To ka yi haƙuri, ba zan kara ba, amma Allah idan ka kara min fushi mutuwa zan yi gaba ɗaya, ka huta." Dariya ne ya kubuce masa. "A'a, ki ce ni ma na bi sahun gayu na cire tuta, ina da wata budurwa mai ciwon hawan sona ba na jini ko ruwa ba." Hannunta ta ƙwace ta je ta rufe fuskarta tana dariya kan wani ya ambako ƙofar da sallama. Hisham ne. Miƙewa Safwan yayi ya je gunshi, suka fuskanci juna. Sun fi minti 3 suna kallo suna kallo kallo. Gyaran tsayuwa Safwan yayi ya ce, "Dr. Hisham, na gaya wa Fiye saƙonka, ta ce a sanar maka ba ta buƙatar ka a rayuwa, please ka tafi." Mamaki ne ya sanya shi juyawa, ba zai iya gaddama da ogansa ba. Chief Medical Director gaba ɗaya ai ba abin ja ba ne. Lallai CMD ya zo da salon raini, amma zai yi maganin shi ne. Ita kuwa Nafisa sanyi ne ya ratsa ta, shi kuwa ya juya yana mata murmushinsa mai sanyi. Allah sarki, wannan kenan. Daddy ne zaune yana ta fara'a, ya yi nasarar iyayen Nafisa sun ba shi aurenta, har ma sun karɓi sadaki. Yanzu ƙalubalen shi yanda Nafisa za ta karɓi zancensa. Gashi a sati 2 kacal yake so a yi komai a karasa. Na ce, Kai ma dai Daddy ka zo da salon raini. Tsofe-tsofe da kai ka ce za ka auri yarinya, ni dai tim ba zan ce komai ba." Fans na Fiye, kuna ji fa wata takaddama kuma sabuwa. Kuna jin tsoho baban kawanta aminiyanta Kwasai yana son ya aure ta. Kwatanan za ta samu damar rama wulakancin da aka mata, oho. Amma gaskiya gaskiya gaskiya, baba tsoho, baka kyauta ba. Tsofe tsofe da kai ka so yar nan. Yawwa, kafin nan ina da ɗan magana. Ba fa na zama mai surutu ba ne, kawai magana zan yi kuma mai muhimmanci. Kuma dai bari na bar surutun nawa ba a nan ba, akwai inda ya dace na yi, duk da ba wai surutu zan yi ba, wani abu ne dai kawai da ya ɗan shige min duhu zan ɗan Faɗa. Amma tunda ba damuwa dai, mu ci gaba da labarin namu kawai daga inda muka dakata. Sai kuma abin da bana gajiya da faɗa, wata za ta ce ka maimaita abin nan ya fi so dubu. To wallahi sai dai ku haƙuri, dole na sake maimaitawa. Sabbin zuwa channel ɗina, please a danna subscribe, kararrawar sanarwa don samun sabbin duk wani level da na ɗaura. Kada kuma a manta da likes, sannan comment. Kwana biyun nan dai kuna ɗan taɓa comment ɗin daidai gwargwado, amma a kara hannu don Allah. Like nan kan ma ni shine ma kwata-kwata ba kwayi, ban san me yasa ba. Kun kalli bidiyo ba za ku yi like nashi ba, ko baya burge ku ne? In ko baya burge ku, ya kamata in ji ra'ayoyinku. Idan baya burge ku, sai in ajiye littafin ma gaba ɗaya, a hakura da shi a nemo ni. Ina jira sai na ji ku. Kuma ɗaura kawai da tafiya a cikin labarin namu. Fiye tun da aka sallamo ta a asibiti, Hisham ke matsa mata lamba. Kullum sai ya zo, yau ma kamar kullum. Bayan magariba tana kwance saman kujera, sai sallaman Shirem ta ji ya shigo. Bayan ya gaida ta ya ce, "Anti Fiye, dan Allah yau kawai ki daure ki je ki ga ya Hisham, yana waje. In ya so ki gaya mai daga yau kar ya kara zuwa wurinki har abada tunda ba kya so." Kallon shi ta yi ta ce, "Ka kai shi falon baki, ina zuwa yanzu." Da wannan ya juya. Ya jima yana tunanin ta inda zai fara, kamun da kyar ya lalumo kalmomin. "Nafisa, na san na miki laifi kuma na cutar da ke, amma dan Allah ki haƙuri, ki gafarce ni. Wallahi ina cikin tsananin damuwa da tashin hankali tun barin ki gidana." Kallon shi ta yi da murmushi akan fuskarta. "Kar ka damu Hisham, ni har ga Allah na ma manta wanzuwarka a duniya bare abin da kamun. Kuma zancen Allah ya isan da kake na janye, a wuce wurin. Allah ya ba mu haƙuri dukkaninmu, amma dan Allah ka nisantar da kanka daga zuwa wurina, saboda wallahi ba zan lamunci ganinka ba. Ka manta da ni a rayuwarka, ka daina sakawa a ranka cewar zan taɓa zaman aure da kai, kaji?" Kallanta yayi Hisham sai kwalla. "Haba Fiye, kashe ni kike so ki? Wallahi idan ban rayu da ke ba, na tabbatar yau ko gobe ko an jima sai na rasa raina. Rayuwa matsayina na namiji babu amfani idan babu ke a cikin ta wallahi." Shekeke ta dago ta kalle sa. "Saboda zallan sha'awa nake a ranka, saboda ga ka kana yi min san da kake so na kasance maka sex machine da zaka ta ci ba yau ba gobe, saboda kana so ka riƙa moruwa da laushin fata na, ko saboda kana so ka riƙa jinka kana iyo a cikin kogina, ko kuwa a'a so kake ka riƙa bin mazaunai na da kallo a duk inda na bi saboda ragewa kanka sha'awa. Bari ka ji Hisham, dire laifin da kamin na sakina a gefe, amma saurari wannan, wallahi sun matallahi ba zan taɓa yin auren ramuwar gayya ba, ba riba a ciki, saboda ba dan Allah ba ne. Ba zan taɓa auren wanda ke sha'awa na ba, saboda sha'awar gushewa take with time. Kai, ba ma zan taɓa auren wanda ba na so ba. Kuma kaga, wallahi ban san ka ko kaɗan. Mai gadin gidana ma ban san ka, mai gadin gidana ma ban san ka zama, bare mai gidan gaba ɗaya. Sa'ar ka ɗaya da na ce maka na yafe shi ma saboda ka sako Allah a ciki ne, banda haka ba zan yafe ba. Dan Allah Hisham, ka bar nan gidan. Wallahi idan ka kara zuwa mun kor, idan ka kara zuwar mun korar karnuka zan maka ta wulakanci ma kuwa." Shiru yayi bai tanka ba saboda ya rasa bakin magana. A nan dai ta barsa ta yi ta kanta zuwa ciki, jiki ba kwari ya kama hanyar waje. A can ya ci karo da CMD yana jingine a jikin motarsa sai tashin kanshi yake. Karasowa yayi kusa da shi suka gaisa, ya ce da shi, "Yallaɓai, ka taya ni murna, matana dai ta amince za ta koma gidanta. Na gode da kokarinka a kaina. Yanzu ma haka tun ɗazu ina ciki mun gama sasantawa, fitowa na kenan." Wani irin mugun kishi ne ya tarnake CMD ya kalle shi. "Naji, kaje, Allah ya kyauta." Juyawa yayi, ya sani ya kare masa gwiwa, wata kilma ya yi fushi da ita mai tsanani. Ya kula ya shaka sosai Sai murmushi yake. Ita kuwa bayan ya kira ta a wayan akan yana waje, sai ya Sudes ya mata waya yana gaya mata hukuncin da yayyun babanta da kanin shi suka yanke akan kaiwa Daɗi ita. Kuka ta saka masa wiwi akan wallahi sai dai ta shiga funiya. To ta yi sa'a, shi ma yana bayanta, ya ce sam gobe zai biyo jirgin safe kuma zai dawo ne insha Allahu su je Bulaɗin tare a yi ta ta ƙare, ba za ta auri tsoho ba. Tana zuwa kusa da shi ta kasa magana, kuka ne ya ci ƙarfinta sosai ba kaɗan kaɗan ba, har ranta take jin zafin abubuwan da ke faruwa da rayuwarta. Ko dai duniya za ta shiga ne? Kukan kawai ta ci gaba da yi bayan ta sunkuya saman gwiwowinta. Wani takaici take baiwa Safwan, sai da ta gama yanke hukuncin komawarta gidan tsohon mijinta za ta zo tana masa kukan munafurci. Ga shaida ya gani, daga cikin gidan Hisham ya fito, kuma ba zai taɓa masa karya ba. Ai da ba a yi hakan ba, ba zai faɗa masa ba. Tsaki ya ja, ya zaga ya shiga motarsa ya tayar. Ta rasa dalilin yi mata hakan, ko shi ma ya ji labarin auren da 'yan uwanta suke shirin haɗa ta da Daɗi ne, ko zato yake ta amince ne? To amma ai da ya mata waya yana waje, har wasa ya mata, menene dalilin shi na mata haka? Shi dai idan ya ga tana kuka ma zai ruɗe sosai. Komawa ta yi cikin ta ci gaba da kuka, tana faman kiran shi tun baya ɗaga wayan har ya soma rejecting. Daga nan fa ta shiga tashin hankali da ya janyo ta kwana tana kuka. Washe gari sai wuraren 12 Sidis ya iso. Zuwa lokacin ma fiye wani zazzafan zazzaɓi take ji, amma haka suka je ƙauyen na Bula. Zaman dirshan suka yi dukkaninsu, suka gama jin bayanan iyayen nasu kan Sudais ya ce, "Baba Lawali, don Allah ku janye maganar tsohon nan, kuma yar masa da sadakinsa. Yar kan nan dai ba ta san sa." Wani harara Baba Iro ya wurga masa, ya tsayar da yawan ya yatsar da yawun aswakin da yake bakinsa, ya ce, "Wallahi ba za ku hana mu cin arziki ba, dole ne sai ta aure shi. Bawan Allah da ya zo ya zaga dangi ya bi kowa da abin arziki, wallahi ba ku isa ba." Takaici ne ya ishe Nafisa, ta ce, "Baba Iro, ka manta aure na da nai na farko, kawo mangane kurum ya je min ɗaurin aure, Daɗi ne ya yi min komai. Wannan na biyun kuwa ba wanda ya je, har komai ma shi kuka kara sakarwa. Sai yanzu dan azababben kwaɗayi za ku ce ni taku ce? To na rantse da sarkin da ke busan numfashi, ba zan aure shi ba har abada. Kuna da 'ya'ya, sai ku bashi aura idan arziki za ku ci, ba dai ni ba." Baki suka riƙe dukkaninsu suka yi mamakin jin kalamanta. Gashi ta fi su gaskiya. Kowa ya kasa magana, miƙewa ta yi. "Kar na ji wanda ya ɗaura aure da shi. Idan ma kun ɗaura kwa warware. Babu wanda ya taɓa damuwa da cinmu, shanmu, suturarmu, yaya muke rayuwa. Sai yanzu don tsabagen san abin duniya za ku ce da ni wai na auri wani wani yanzu? Ba zan ba wallahi." Haƙuri suka ba su akan za su bashi haƙuri. Su ya ba su, sannan ya musu alkhairi ya kara rufe bakinsu. Suka ce za su bashi haƙuri akan bata so. Wasa wasa fa kwana 2 har ta wuce. Safwan ya ɗauka da zafi, duk da shi ma yana shan wahala, amma ya ce lallai shi kam ba zai kara zuwa gunta ba, tunda yake ba ta ganin girmansa sam. Ta ci amanar zumunci, ta ci amanar zamansu tare, za ta koma wa tsohon mijinta. To me ma za ta ce da shi? Haka dai ita ma ta ɗauki fushi akan ba za ta kara kiransa ba har abada, sai dai sansa ya yi ajalinta. Shirin zuwa ofis fiye ta yi cikin hanzari, kasancewar toilet kuma gashi su ne da call ranan. Kai tsaye bayan ta yi parking a wurin da aka tanada domin ajiye motoci, ciki ta nufa. Tun daga nesa yake kallon kyakkyawar surarta da wannan idanuwan ta musu kalar bacci, ta masu kalar bacci a kullum. Limshe ido yayi, ba zai iya haƙuri ba, ba zai iya kyalewa ba. Yana ji yana gani a shiga gaban shi a sake ƙwace masa Nafisa a karo na biyu. Gyaran zaman madubinsa yayi, ya bi bayanta. A can ya haɗu da su ita da Hisham Da tun farko ya ga motarsa a wajen. Tsayawa ya, zuciyarsa na masa tukuki da kuna, sai dai ya kula faɗa suke yi. Karasawa yayi amma bai bari sun gansa ba, ya tsaya a ta bayansu. Ka ishe ni wallahi, kana damuna Hisham. Ka san me ke damuna wai da kake nema ka hallakar min da rayuwa? Ka sani wallahi ba zan taɓa aurar ka ba har abada. Na yi na farko, amma wallahi ko gawata aka kai gidanka sai nawa wa wanda ya kai ma Allah ya isa. So nawa zan gaya maka ba zan kara rayuwar aure da kai ba har abadan abada. Ka sani wallahi zan kai kararka a asibitin nan. A gida kuma zan ɗauki mai gadi ka cokam, saboda idan ka kuskura ka zo ƙofar gidanmu ya wulakantar min da kai. Waya kuma sai na sauya layi. Sururu yana kallanta. Daga nan ta watsa tsaki ta yi gaba abinta. Kan CMD ne ya mugun ɗaurewa, ya ce, wato dama Hisham karya ya mun ne zai wa hauka har haka? Lallai zai haɗu da ni ne. Waya takanas ya kira Sudais a daren. Bayan sun gaisa ya ce, Sudais, dama akan zancen Nafisa ne, so nake yi don Allah ku bani aurenta, kuma idan so samu ne bana ma so ta sani sai Sudais, bana so ma ta sani sai ɗaurin aure saura sati ɗaya. Murmushi Sudais yayi. Ya daɗe yana wa Nafisa sha'awar auren Safwan, Allah ne bai yi ba. Baka da matsala yalla bai, in dai kana so sai ayi, ai babu damuwa. Murmushi ne mai kaushi ya sake ya ce, to a wurin waye zan je neman auren nata? Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, mun samu matsala da dangin mahaifinku da dangin mahaifinmu, kasancewar sun baiwa mahaifin Zura aurenta ba da saninmu ba, har da karɓar sadaki. Ita kuma ta ce ba za ta yi ba. Shine to kuma suka ɗauki zafi. Amma tunda ina gari zan je wurin su gobe insha Allahu in gabatar da kai. Za mu je ma tare insha Allahu. Ka bar shi na shirya a gobe da yamma mu je. Ina nan ne Bula, ba nisa. Eh kam, ba nisa ko kaɗan nan da Bula. Yawa, to ƙarfe 4 sai ka shirya mu je insha Allahu. Murmushi yayi shi ma, suka yi sallama ya tafi. Washe gari fiye na ganin CMD na kiranta a waya ta kita ɗaga. A ranta ta ce ba za ta kara ɗaukar wayarsa ba har abada, tunda sai ta so masabawa da shi yake janye jikinsa gaba ɗaya, yana mata wulakanci. Ya fi bata ya yi mata kusan 6 miss call kan nan daga bisani ta soma rejecting. Daga ƙarshe ta ma kashe wayar gabaki ɗaya. Ya gano fishi ita ma ta yi. Ya sani ya mata laifi da bai sanar mata mai Hisham ya faɗa masa ba. Ya ɗauki fushi ba gaira ba dalili. Akwai babban aikin rarrashi a gabansa, sabida ya san Nafisa da haƙuri, ba ta fushi sam. Ko me ya janyo hakan oho dai sai Allah. Da yamma suka shirya tafiya zuwa Bula. Nafisa bata ma sani ba ko da suka je Baba Iro fada ya saka. Ba za mu kara ba da auren wannan fitinanniyar yarinyar ba, ta je can ta nemi wasu iyayen amma ba mu ba. Shekaran jiya ta zo nan ta ci mana mutunci, sai yanzu za ku wani zo? To ku tashi ku tafi. Kai Sudais, ka ba da aurenta, ai kai ma ubanta ne tunda ka taso ta a gaba kuka zo kuka tozartar da mu, kuka mai da mu mutanen kawai. Safwan ne ya shiga ban haƙuri sosai da sosai, da kyar suka hakura. Baba Iro ya ce, sadakin ta dai 50,000 aka danka mana, wancan kuma jiya mun mayar masa da abin shi akan ta ce ba ta san sa. Ya yi ta faɗa dai, daga bisani ya hakura akan shi ma da ya sani ya fara tuntuɓarta. Don haka gaskiya yanzu ba za mu dawo kasa ga hakan ba. Idan za ku ba mu 50 to, idan ba za ka iya ba ka yi bayani. Murmushi CMD ya yi ya ce, ni Nafisa ta fi ƙarfin na biya mata sadaki 50,000 a wurina ma. Sam babu wasu yawan kuɗaɗen da zan bayar ya zamto cancanta ga sadakin Nafisa. Saboda haka ni 200,000 zan ba da sadakinta yanzu, ba sai an jima ba. Zan ba da kuɗin goron ɗaurin aure 50,000, zan ba da kuɗin gaisuwar iyaye 50,000. Washe baki Baba Lawali yayi. Idan dai duk ka shirya ka bayar da waɗannan, ai sai a ɗaura auren yanzu nan. Murmushi yayi ya ce, ni kaina hankalina zai fi kwanciya da wannan.
Yanzu barin burgawa kanin mahaifinta waya da kuma kanin mahaifina su zo yanzu, tafiyar mintuna 25 ce. Ba ɓata lokaci ya musu waya. Ya yi sa'a suna gari suka haɗu suka taso. Ya kira mahaifiyarsa ya mata bayanin. Albarka kurum ta saka wa abin sabida tana da saukin kai. Ya sake ɗaga waya bayan ya tashi a gun ya kira Shamsiya. "Very on, ya gida?" Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya kalau very on, ya hanya?" "Ba ruwanki, ai na yi fushi da ke kurum dan na ce zan je neman aure sai ki gagara kira na ki ce da ni ya hanya. Haba baby, na san ki da halayyar kirki, ba mu saba hakan da ke ba, me yasa zaki tsira hakan?" Murmushi ta yi, "Ba zan kara ba very on, kai haƙuri. Yawa baby na, I love you. Dama zan sanar da ke da inset cewa a ɗaura auren yanzu. Bana fata na yi abin da baki sani ba, shi sa na kira in sanar da ke." Wani azababben kishi ne ya dirar mata, tashin hankali ya riske ta, zuciyarta ta doka, hankalinta ya tashi. Da kyar ta haɗe wani yawo mai ɗacin gaske ta ce, "Allah ya sanya alkhairi Abulkhairi, ina maka fatan dawowa lafiya. Allah ya sa hakan wata sabuwar arzikin ka ce da ma mu baki ɗaya. Ina son ki Shamsiya saboda kina so na da yawa. Ina son halayyar ki saboda duk ciki ba na yarwa, nagari ne wallahi. Allah wanzar da farin ciki a rayuwarki duniya da lahira. Ina miki fatan shigewa aljanna maɗaukakiya. Allah ya baki aljannarsa Firdausi. Murya na rawa tamkar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Na gode sosai Abulkhairi, ka siyo min goba idan zaka dawo kaji." Murmushi ya sakar mata, "Zan siyo miki baby na, karki wannan kukan baby. Idan ma zaki ki yi kaɗan na faɗawar kololo na goro. Idan baki aminta da auren ba wallahi sai na fasa." Kukan ne ya ƙwace mata. "Na aminta da aurenka Abul Khairi, kamar yanda na aminta da kai. Wallahi kai ba zan hana wa zuciyata kuka ba. Ina tsoron mutane banda kai mijina. Aure ai sunna ce, kai fa mijin mata huɗu ne. Don Allah ka yi aure baby." Kwalla ta zubo masa. A rayuwarsa bai da ta biyun Shamsiya, ko san da yake wa Nafisa ko kamo kafar nata bai yi ba. Ko halayyar Shamsiya sun isa siya mata soyayyar ɗaukacin mutanen duniya, bare kuma ita kanta. "Na gode yar aljanna, sai na dawo." Kashe wayan ta yi ta faɗi a wurin tana kuka mai ban tausayi, babu mai rarrashinta. Sai da ta yi ishe ta sannan ta yi shiru. A nan aka ɗaura auren cikin kankanin lokaci da sadaki 200,000. Abin dariya, ita wacce aka ɗaura auren nata bata ma san an yi ba. Hasali ma ko da wasa bata kawo wannan a ranta ba, kai ko a mafarki bata yi tunani ba. Sai dare suka baro garin, ita kuwa time ɗin tana gun aiki. A can Hisham ya zo sallama da ita, ganin mutane ya sanya ta fito da shi wurin wasu flowers da ke wurin. Kallonta yayi ya langwabar da kai. "Nafisa, zuwa na yi in kara baki haƙuri akan dan Allah ki dawo ɗakinki, ki rufe asirina, ki tallafa wa maraicina. Ke ce muradina Nafisa, bani da macen da tafi ki, kuma ba zan samu ba. Ki amince mun mu samu zuri'a mai kyau da ke dan Allah." Kanta ta samu bakinta da yin magana, karar mari kaman daga sama CMD ne ya sharara wa Hisham kyakkyawan mari. Cikin fusata ya ce, "Baka da hankali kake keɓewa da matata a nan ko kaɗai? Ko baka da labarin an ɗaura aure na da ita?" A maimakon ya ji haushin marin, sai maganar da ta biyo bayan marin ta fi ɗaga masa hankali. "Kamar ya an ɗaura muku aure? Yaushe aka yi haka? Ni ban sani ba, bani da labari, kuma Nafisa matata ce." Murmushin takaici yayi ya ce, "Dr. Hisham, na san ka tun ba yau ba, iya sani na kuma mutunci ne a tsakaninmu ba rashinsa ba. Ka san ba zan yi wasa ba a irin maganar nan. Nafisa matata ce, yau aka ɗaura mana aure da ita a garinsu Bula. Na rantse da Allah, next time ba zan ganka a tare da ita. Amin, next time da zaran na ganka a tare da ita zan ɗauki mummunan mataki a kanka." Yana kaiwa nan ya ja hannun Nafisa sai motar shi. Kallon sosai ya mata.
Sannan ya ce, "Idan na kara ganin ki tare da Hisham, za ki jaza masa, dan zan iya kashe shi wallahi, saboda matana na kama, saboda da matana na kama shi wurin tsare martaba, wajen tsare martabar iyalina zan iya kisa, don ko na yi daidai ne. Kuma daga yau ni ban san wannan guntun hijabin da kike ɗaurawa a ƙasar rigar nan yayi kankanta." Sororotai tana kallon ikon Allah, wai an ɗaura auren su. Wayar da ke aljihunta ta yi ringing, saboda ita sam ta kasa koda kwakwaran motsi ne. Janyo da ta yi ta ɗaga kiran. Ganin Yasudis ne ya sa ta ɗagawa da sauri tare da faɗin, "Yasudis, ina wuni?" "Lafiya kalau Nafisa, mun dawo daga Bula yanzu ni da su CMD. An ɗaura aurenki da shi, har ga sadaki a hannunki, har ga sadakinki a nan a hannuna. An ce call kuke yi, sai idan kin dawo da safe kenan ko?" Haba ya Sudais, haba ya Sudais, aure ba labari sai ka ce yar tsana. Me yasa za ku min haka? Idan kuma bana so fa?" Cikin tsawa ya ce, "Dalla rufa mutane baki. An je an miki auren yar tsanar, sai me? Kina so ki ci da ni ba kya san sa, ko kuma a ganin ki ban isa da ke ba ne?" "Ya haƙuri ya Sudais, na gode sosai da karamcinka. Kar ka ɓata ranka, ba wai ina ki ba ne, mamaki kurum nake yi." Datse kiran yayi, ta soma hawaye. Baban soyayyar namu kuwa. Janyo ta yayi sosai a jikinsa. Dama dukkaninsu a gidan baya suka zauna. Ya sanya harshensa ya soma lashe mata ƙwallon da take zubarwa, yana murza bayanta a hankali. Kasa koda kwakwaran motsi ta yi, ta kasa tantance tsakanin farin ciki da bakin ciki wanne take yi. Wani special feeling take ji, ba wai a jikinsa kawai ba, hatta kamshin turarensa. Bakinta ya lalumo ya manna mata peck a soft lips nata da ya kusa sumar da mutuniyar. Allah sarki, wannan kenan. Wani kunya ne ya lulluɓe Nafisa da bata ma san tana da shi ba sai yau. Ta sauke ƙwayar idanunta a kasa, duk da yake dama babu wadatar haske a wurin. Ta kasa koda kwakwaran motsi. Hannunta ya kama ya soma murza mata yan yatsunta a hankali. Cikin wata murya mai sanyi da bata san yana da shi ba ya ce, "Nafisa, na miki laifi, na miki shishigi da ban sanar da ke ko kuma na nemi izinin ki kafin na je ga zancen aurenki ba, amma don Allah ki haƙuri, sanki ne ya janyo min hakan. Bani da yanda zan yi a rayuwa idan ban yi shigar sauri ba, wani ne zai zo ya riga ni. Faruwar hakan kuma tamkar rushewar rayuwata ne. Kuma na je ne kurum neman aurenki, sai suka ce a ɗaura. Ki haƙuri." Murmushi ta sake masa, duk da hawayen idanunta bai daina sauka ba, ta ce, "Ba komai ya Safwan, ba kamar laifin komai ba, sai ma taimako na da kai. Na gode sosai da wannan soyayyar taka da kake ta nuna min, ni ma ina ƙaunar ka." Janyo ta ya kare a jikinsa, ya sanya lallausan harshensa ya shiga lasar hawayen nata. Daga ƙarshe ya sanya bakin shi ya damƙe lips nata duka biyu ya tsotsa, sannan ya janye bakinsa ya kara maidawa ya ciji lips ɗinta na kasa. Ɗan kara ta shi ko ya ce, "Au," sai ya yi dariya. Yau dai Safwan bai je gida ba sai after 9 na dare, wanda ya mugun ɗaga hankalin Shamsiya tare da wani zazzafan kishi da ke shirin illata rayuwarta. Gani take tamkar yana can gun Nafisa, tunda suka yi waya da yamma da yake cewa za a ɗaura auren shi, bai kara neman ta ba. Mutumin da yake iya kiranta duk bayan minti 30, lallai ta yarda kishiya musiba ce. Ta yi kuka tamkar ba gobe, duk ta rame a wuni ɗaya. Da sallamarsa ya shigo gidan. Shirin da ya ji ne ya tabbatar masa cewar yaransa duk sun yi bacci. Agogon da ke makale a hannunsa ya kai wa kallo, ya ga ƙarfe 9:43. Kirjinsa ne ya doka, ya tabbatar yana da aiki a gabansa yau, saboda kure mutum mai hankali da haƙuri ba kyau. Ya amincewa kansa yau ya taɓo mace mafi soyuwa a gare sa, saboda ko kara nemanta bai yi ba, duk da yake dai cajinsa ne ya kare, kuma a ofis bai ga cajinsa ba ya nema. Kai tsaye ɗakinta ya wuce, ya tarar da ita a kan sallaya tana zaune. Zama yi a gefen gadon, sai ta miƙe ta linƙe sallaya, ta saka ya murmushi mai ciwo a fuskarta.
Sannan ta ce, "Sannu da zuwa, Abulkairi. Ina cikin damuwa, ka jima baka dawo ba, kuma ba waya." Riƙo ta yayi ya ɗora ta kan cinyarsa, ya zare hijabin jikinta, ya ɗaura lips ɗinsa a gefen wuyanta, ya sumbace ta. "Ki haƙuri very own, wallahi cajin wayana ne ya ɗauke, kuma sai na jima ban dawo ba, motar ne ya samu matsala a hanya." Kallon shi ta yi ido cikin ido, ta miƙe daga kan cinyarsa. Allah sarki, wannan kenan. To koya za ta kaya tsakaninsa da madam ɗin? Duk da na fahimci tana da hankali, amma fa ya taɓo yau. Kuma haɗu kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, ka huta lafiya.